Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare. Za a sauraron karatun Alƙur'ani mai girma inda za a tashi a cikin Suratul Anfal kenan a jerin karatuttukan daga bakin Sheikh Mallam Tahiru na garin Tanit. Don neman ƙarin bayani sai a buga lambar waya kamar haka: 97 41 22 72. Da fatan za a yi sauraro lafiya. Akramakallahu, bismillah. Ashabul Kahfi National Niger su suka ɗau nauyin kawo muku wannan bayanai, a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين. أصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى أهل بيته وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko don dawowa da tafsirin Alkur'ani mai tsarki da muke gabatar da shi a wannan makaranta ta mai albarka. Da fatar Allah ta'ala ya datar da mu da daidai, ya kare mu daga kurakurai, albarka annabi da Alkur'ani. Za mu tashi cikin suratul Anfal, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: li huqqal haqqa wa yubtila al-batila walau karihal mujrimuna. Ko to faɗin Allah tabaraka wa ta'ala li huqqal haqqa, Allah ta'ala ce dan ya tabbatar da gaskiya, wa yubtila al-batila, ya kuma ma'ana ya kuma kore ƙarya, ma'ana Allah ya tabbatar da musulunci ya kore kafirci. Shi musulunci shine gaskiya, kafirci kuma ƙarya ne, ɓata ne. Sakamakon waccan jayayya da su mushrikai suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kiransu zuwa gaskiya suna ƙoƙarin ɓacewa. Walau karihal mujrimuna, Allah ce ko da mushrikai ba sa so, to zai tabbatar da musulunci. Shine walau karihal mujrimuna, ko da mushrikan bayi ba sa so, wanda suke jayayya da manzon Allah, to Allah ta'ala ce zai tabbatar da musulunci. Allah ta'ala sai yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: istastagisuna rabbakum. Ka tuna ya Rasulullah lokacin da sahabban annabi da suke tare da manzon Allah ya ce ku tuna, Allah ya ce istastagisuna rabbakum, lokacin da kuke roƙon Allah kuna magiya. Annabi lokacin da aka ta yi yaƙi, kafirai suna da mutum kaman 1000 da wani abu, annabi kuma suna da mutum 300 da kaman 30 ko da uku haka Badar. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, ya roki Allah, ya gaya wa Allah wannan bayi naka su ne suke bauta maka a doron ƙasa, kuma su ne suka yi imani da kai. Yana roƙon Allah, an ce ya yi ta addu'a har sai da mayafin shi kai kamar ya faɗi ma, saboda irin ya ɗaga hannu yana wa Allah magiya, yana wa Allah magiya, Allah kada ya kunyata mu a wannan taro. Saboda kafirai da aka huta sun kai 1000 da wani abu, su kuma gaba ɗaya annabi da jama'a shi mutum 300 da wani abu. To kaga wannan in ba ƙarfin imani ba, ai musu tarbuwa. To shi ne sa kake yi ana ji an ta yaƙi wasu sun baza da gudu, wasu in suka tai abin suke ga yafi ƙarfin su. To sai a samu munafukai sai su yaudari al'umma, sai su fantsama mutane. To amma Allah ta'ala sai ya ƙarfafi muminai da imani da ƙaunar manzan Allah da son Allah da tabbacin cewa Allah ta'ala zai ba su rinjaye, da kuma cewa dama su sun wuto cikin biyu, imman nasaru wa imman shahada. Su duk musulmi in suka wuta yaƙi haka ne, kana gurin kai nasara, kana so ku yi nasara. In ba ku yi nasara ba, to yanzu kai wannan abin da kake karewa Allah ne da manzon Allah. To in kuma ka mutu a nan, a iya burinka ka yi shahada, saboda me yasa? Kana kare Allah da manzon Allah da musulunci ka mutu. To da haka kenan ba su mutu ba a banza. Shi ne sai Allah ta'ala yake cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'u inda rabbihim. Kenan waɗanda suka rasu wajen yaƙi duka ba wasu matattu ba ne haka, a bayi ne masu girman daraja a wajen Allah, sun samu a matsayi sosai. To Allah ta'ala ce istastagisuna rabbakum, lokacin da ake kuke wa Allah magiya kuna roƙon Allah, fastajaba lakum, fastajaba Allah ta'ala ce sai ya amsa muku. Allah ya amsa da cewa anni mumiddukum, ni ɗin nan Allah ta'ala ce zan taimake ku bi alfin minal mala'ikati. Kar ku ga ƙarancin yawan ku, Allah ce zan taimake ku da mala'iku, rundunar mala'iku dubu dubu, tare da kasan mala'ika ɗaya zai iya yaƙi da mutane dubbai, abin da ba ganin shi ake ba, ba mai ƙarfin shi. In yayi tanan kuka yi tanan sai ya hurgita mutane, gari ma ya watsa ba mutane ba. To sai Allah ta'ala ce zai karfafe su da mala'ika dubu murdifina, kuma wanda za su dinga sabka mutatabi'ina, wannan suna sabka, wannan haka za su dinga sabka, za su dinga dira a wajen, haka za su dinga dira, wannan suna sabka, wannan suna sabka, haka Allah ce zan sabke muku su. Amma Allah ya yi haka don ya ƙarfafi zukatan muminai su gane cewa Allah dai zai taimake su, kuma Allah ya alƙawarin zai taimake su. To yanzu ga mala'iku. Amma Allah ta'ala ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Allah ta'ala ce ya yi haka ɗin ne don ƙarfafawa, kuma ya baiwa muminai bushran, albushir, labari mai daɗi cewa kar ku tsorata, kar ku karaya, saboda wannan rundunar kafiran ga mala'iku nan zuwa. A wali tadma inna bi qulubukum, wali tadma inna, Allah ce don zukatanku kuma su samu natsuwa bihi da wannan labari na sabkan mala'iku, sai qulubukum, zukatanku sai su samu natsuwa. Waman nasru illa min indillahi. Amma Allah ta'ala ce duka wani cin nasara, wani galaba, rinjayi daga Allah ne. Saboda me yasa? Inna Allah azizun hakimu. Azizun, shi Allah shine marinjayi mai tsananin ƙarfi, hakimun kuma gwani. Saboda haka Allah ta'ala sai ga wa sahabbai wannan ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zamanto suka yi ta yaƙi, suka yi ta yaƙi har suka zamanto ba wanda ya ji tsoro ko ya ja da baya ko yake neman ya gudu, saboda Allah ta'ala ya karfafe su da wannan. Sai Allah ya ce iz yugashikum nu'asa, ku tuna lokacin da Allah ta'ala ya lulluɓe ku da gyangyaɗi amanatan, saboda jin natsuwa da amincewa a cikin filin yaƙiwa, saboda duk wannan tsoro da suka ji da firgita, saboda Allah ya alƙawarin sa musu natsuwa, sai Allah ya sa har aka samu waɗanda suka ɗan samu alawu, suka yi gyangyaɗi, suka yi barci, saboda sun samu natsuwa, ba sa tsoron kafiran, ba sa tsoron komi. Allah ya yi alƙawali ya cika. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an. To da suka yaƙi, a an ce has akwai wanda suka samu wannan barci da suka yi asa gyangyaɗi, da suka samu wannan gyangyaɗi, har wasu suka yi maholki, har wasu suka zamanto da dai jikinsu da abin yaƙi da jini da sauransu. Allah ta'ala ce a wannan lokaci, Allah ce sai ya sabkar musu da ruwan sama. Wannan ruwan sama shine wa yunzilu alaikum minas sama'i ma'an. Sai Allah ta'ala ya sabkar da ruwa wanda har ya zamanto an ce wasu sun yi barci har sun yi mafarki irin na sha'awa. Amma Allah ce li yutahhirakum bi, ya sabkar da wannan ruwan ne li yutahhirakum, dan ya tsarkake ku bihi da wannan ruwa. Allah ya alƙawarin ba su aminci da nutsuwa kuma ya ba su, kuma suka samu suka yi yaƙi har suka yi barci. To Allah ta'ala ce wa yuzhiba ankum rijsa shaytani, amma yayi haka dan ya cire muku dattin shaytan da kafirai da duk wani datti. Allah ya saukar da ruwa.
A wannan lokaci ga gumin yaƙi kuma ga ruwa. Amma me yasa Allah ce dan ya lidakhirakum bi, dan ya tsarkake ku da shi. Da shi Alƙur'ani dama duka yana bayani ne, yayi maganar yaƙi, duka abin da ya shahi manzon Allah shine da sahabban shi a Qur'ani yake bayani. To kuma a kowane lokaci Qur'ani wani lokaci yayi tarihin duniya, yayi tarihin lahira, yayi tarihin sahabbai, yayi labarin mu ma da muke wannan zamani na ƙarshe. To saboda haka kowane lokaci Qur'ani bugawa yake. Wa wal yurbida ala qulubikum, kuma Allah ya ce dan ya ribadi a bisa zukatanku, wa yusabbita bihil aqdam, kuma ya tabbatar da, wa yusabbita, ya tabbatar da al aqdam, dugadiganku, kamar yadda wa'incan mutanen wanda suke cewa sabbita aqdamana wa sunna al-qawmil kabir. To saboda haka Allah ta'ala ya haka ne saboda ya tabbatar da digadigan mu'minai a ƙasa, ya zama to ba su gudu ba, su tsaya su baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Iz yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni, Allah ta'ala ya ce lokacin da Ubangiji yayi maka wahayi da mala'iku cewa anni ma'akum fasabbitul ladzina amanu. Allah ta'ala ce sai muka ce zamanto duga-dugan waɗanda suka yi imani sun tabbata a ƙasa, ma'ana sun tabbata ba su gudu ba, ba su tsorata ba. Allah ce sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Da mu'mine suka zamanto zukatansu sun tabbata, duga-dugansu sun tabbata, ba su tsorata ba, to sai kuma Allah ya jarrabi kafirai da wani abu. Allah ce sai muka jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Ai ka san ko yanzu aka ce misali mutane sun kawo hari, to da suka kawo hari, wanda aka kama hari sai suka gudu, suka ki gudu, suka ce to ku iso. To ai akwai abin dan girgizawa, akwai abin girgizawa. To saboda haka mutane da kake gani, Allah yakan jarraba mutane ta kowane lokaci. To su wayannan kafirai sai Allah ya jarrabe su da tsoro kawai, sai Allah ya jefa musu tsoro cikin zukata, sai kuma aka sa ma mu'minai natsuwa, sai suka zamanto su ba su firgita ba. Fadribu fawqal a'naqi, sai Allah ta'ala ce shikenan sai ku bugi kawunan su, wadribu minhum kullu banani. Allah ta'ala har yake ga mu'minai yadda za su bugi kafirai, ya ce ku aje hankalinku, ku bugi kawunan su, ku bugi yatsotsin su, ma'ana ku tsaya ku yaƙi, ku baiwa annabi kariya sallallahu alaihi wasallama. To da ka baiwa annabi kariya kuma har yanzu ana baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya, kamar halin da muke ciki yanzu ma su wa'incan kaga sun rabauta da baiwa annabi kariya, sun rabauta da rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun rabauta da cin riba da girmama annabi gaba da gaba. To wannan su ne farkon muminai waɗanda suka ci riban musulunci a fiye da duk wasu musulmi waɗanda suka yi imani da manzon Allah gashi gasu. To amma yanzu abin da yake kan mu baiwa annabi kariya misali ta irin wannan bayanan, mu gaya wa mutane al'umma waye manzon Allah, me darajar manzon Allah, ya annabi yake, kuma a gaya wa mutane a irin tarbiyya da annabi yake koya wa al'umma. Kuma mutum ya dage ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mutum ya dage ya karanta alƙur'anin da annabi ya zo da shi, to shine imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce inni tarikum fikum saqalaini, ko wasiyar da manzon Allah ya ma in tamassaktum bihima lan tudillu ba'di, ya ce kitaballahi wa ahlul baiti fikum. Amanar da annabi ya bar mana to wannan ita ce. Wajibi ne akan mutum kowane ne ya iya karatun Qur'ani in dai musulmi ne. To wannan dole ne akan ka karatun Qur'ani. Babu wata hujja da mutum zai ce ai uzurruka sun min yawa, aiki ya mun yawa, harkoki sun mun yawa, a ni zahin talauci gare ni, ko a wani uzurin duka Allah ba zai karɓa ba. In dai kana da hankali, kana da lahiya, to wajibi ne a rayuwarka sai ka iya Qur'ani. Wajibi ne. Duka da kuke ganin musulmi mun yi zama mu ba ruwan mutane da karatun Qur'ani illa 'yan kalilan. Wannan duka kuskure ne. Kuskure ne. Ai yanzu da yake akwai wani karatu da ake neman kuɗi na turanci, ai kowa iya turanci ko?
Ko harkar kasuwa zaka ga ba wanda bai iya wani kasuwa ba. In mutum bai harkar turancin to zaka ga ya iya wani kasuwa, ko wani lebaranci ne mutum sai ya yi ƙoƙari ya iya. Kai ko kwaɓin laka in baka iya shi ba, masannin ba su ɗaukaka ba, ka je ka musu jagwalgwalo ba. To kuma Allah ne zaka je cikin nashi kai jagwalgwalo? To Allah ce, annabi ya ce wannan wasiya ce bar mana mu koyi Qur'ani, sannan kuma amana ce mu kula da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san haƙƙin su, mu san sunan su, mu so su, mu girmama su, mu sanya wa iyalanmu sunan iyalan manzon Allah, mu koya wa kanmu tarbiyyar annabi, mu koya wa iyalanmu da matanmu rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce bi annahum zalika bi annahum shaqullaha wa rasulahu wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqabi. To kaga zalika duka wannan Allah ta'ala ce azaba da aka musu saboda me yasa? Sun saba wa manzan Allah, sun saba wa Allah, sun saba wa manzan Allah. Shi ko duk wanda ya saba wa Allah da annabi, to fa inna Allaha shadidul iqabi, to Allah ta'ala zai mishi azaba. Allah yana da ukuba kala daban-daban masu tsanani. Duk wata azaba da kasa ana dan adam a duniya, to so mun taɓa ce akan azabar da Allah zai wa bawa idan wannan bawa ya cuci annabi ko ya taimaka aka cuci annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga annabi yanzu ai bayyana bale ka cuce shi ko? To in ka cuci wannan addinin na annabi, ka cuci annabi. In ka taimaka aka cuci addinin annabi ko aka cutar da iyalan annabi, ka cuci annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole mutum ko ta halin kakaye ƙoƙari ta yadda kai ya cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma ta ya cuci annabi, Allah ya ce to fa inna Allah, cewa Allah shi shadidul iqabi, Allah yana da uquba mai tsananin danka ne. Zalikum, Allah ya ce kaga wannan azaba kuwa, fazuquhu, ai su kafirai da munafukai to za su ɗanɗani wannan azaba. Wa anna lil kafirina, an aka tafi ranar lahira kafirai da munafukai suna da azaban nari, suna da azaba annare da wuta. Allah zai sa a gasa su, a yi ta gasa su, a yi ta soya su. Su kuma indan munafukai da kafirai, dama Allah ta'ala cewa innal munafiqina ko fi darkil asfali minan nari. Su munafukai suna can ƙasan ƙasan wuta ma, ma'ana munafukai sun mafi kafirai shan wuta. Saboda me yasa? Su munafukai su suka cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ka kafirai kiri-kiri suka yi kafircin su, suka nuna ba su yarda annabi ba, ba su yarda addinin annabi ba, to Allah ya tsine musu albarka. Su kuma kafirai munafukai muzabzabina baina zalika ne, la ilaha illa wa la ilaha illa. Su mayaudara ne a tsakankanin biyu, suna son kafirai suna tare da su, suna nuna wa musulmi suna son su, kuma yaudara ce. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, haka Allah ce, suna yaudar addinin Allah da wanda suka yi imani. Dan kaga yanzu misali, duk wanda ya san ba zai juri a gaya ma, a yanzu misali a cikin mutane akwai wanda in an gaya ma baban shi magana ma to za a yi faɗa da shi. Wani an zagi baban shi ma to sai abin da Allah ya yi, sai an tare faɗa. To kakka kuskura ka ɗora babanka ya kai matsayin annabi ko ya kai sama da annabi. Ka riƙa auna da kanka abin da ba ka juri amma iyayenka ma ko kai, to kakka juri amma annabi. Allah kuma ya sa doka, ko da mutane ne kaga suna cin mutuncin annabi ko musulunci ko bata annabi, Allah ta'ala ce wala taqudu ma'ahum hatta yahudu fi hadisin ghairi. Irin wannan mutanen to ba ta akai ka ɗauki makami ka je ka kashe su ba ko ka zagi sa'a. Shi musulunci dama so ake mutum ya ɗabi'a mai kyau wadda wani wanda ba musulmi ba zai koyi da shi sai ya fahimci addinin. Allah ya ce kawai mutane masu cin mutuncin annabi, masu taɓa annabi ko masu ɓata addini, in kasancen suke zama suna wannan hirar, to fala taqudu ma'ahum, kakka zama tare da su kwata kwata hatta yahudu bi hadisin gari, sai in sun shiga wani zance wanda ba wannan ba. To ba a yarda wa musulmi ya zamna a ci mutuncin annabi yana zama.
Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamar misali akwai ayi mutane sai a akwai abin da ake na cutar da annabi yan uwa a cikin musulmi wa. Duk wannan hadisan da kuke ga mutum ya karanta hadisi ya ce wa uwa annabi yan wuta ne, to ƙarshen cutarwa ke, ƙarshen cin mutunci. Duk wanda ya kalli manzon Allah a gaban shi ya aibanta iyayen shi, tare da babu wani daraja, babu wata daraja. Hakka iya gaya uwayen annabi magana ma? Ha bakar da kai ai ƙarshen mutumin banza ke. Ina ruwanka da uwayen annabi? Ka iya da uwayenka ma. Wallahi ya kamata mutane su shiga taitayin su. Shi wa Allah bai baiwa iyayen annabi annabi ba sai dan suna da girman daraja da kima a wurin shi Allah tabaraka wa ta'ala. Allah bai baiwa iyayen annabi haihuwa annabi ba sai dan yana so ya girmama su a cikin al'umma kuma ya sa tarihinsu ya wanzu a duniya. Akwai mutanen da har yanzu ko sunansu ba a sa a rayuwa. Sunansu ka taɓa jin mutum da aka samu suna a cikin musulmi, kai ko kafirai suna sa Abu Lahabin, kafirai su mushi kara su ce kai tunda su kafirai ne ga wanda ya ta gaba da manzon Allah bar sa suna Abu Jahil. A sa wa ya sa ba su sa. Amma mu da muke sa ƴaƴanmu suna annabi ai saboda mun yarda da shi, mun yi imani da shi. To wai yanzu wani mutum ya kewaya ya wani rubuce-rubuce ya ce wai iyayen annabi suna wuta. Yanzu misali mu ɗin nan kan ji alayi da ba a saba ma su wane ne mu su wane ne uwaye mun ana zancen annabi da uwayen annabi. Muke neman uwayenmu da mu mu shiga aljanna albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali yanzu duk duniya ta samu albarka annabi, amma su waɗanda suka aihe shi a ƙona su saboda shi. Allah ku ya ce wa annabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, da na aiko ka dan ka zamanto jin kai da rahama wa al'umma, jin kai da rahama wa al'umma. To yau ba addini irin wannan ba na rahama, ko dukiya ka samu in dai babanka bai ji sanyi ba da kai, ko mamanka ba ta ji sanyi ba da kai, to kai ɗin nan mutumin banza ne. Duk wanda ya ji daɗinka kuma sama da uwayenka to baka kyauta ba. An maka zancen, an maka tunanin ma Allah ma da wayan yayi maka. To dan Allah ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake rantsuwa da annabi kuma yake cewa wa tuqallibuka fis sajidina, da jujjuyawarka tsatso bayan tsatso a cikin masu sujada. Yanzu misali kaga wancan zamani mutane abin da suke samu a diyansu suna irin na jahiliya, suna irin na kafirci. Amma mahaifiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta sa mishi suna Muhammadu, sunan da hatta a littafin Allah a akwai shi. Annabi Isa me yake cewa? Akwai annabi ya ce ya ati min ba'di ismuhu Ahmadu. Kuma ba a taɓa samu wani suna Muhammadu ba a wannan zamanin ba manzon Allah. Kaman suna ne wanda kwata-kwata kaman sabon suna ne ma aka shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ka shurari sunan baban shi Abdullahi. Abdullahi wane ne Allahu? Ba Allah ba ne. To Abdullahi sunan baban shi. Sunan mahaifin shi wa? Nana Aminatu. Kaman ka ce amintacciya ko mai albarka. To a sunayen iyayen shi ma babu sunan jahiliya. A bayan uwa. Kuma duk annabawan duniya Allah yana nuna ma iyayensu musamman mata a maholiki ko a bayyane cewa wannan cikin da suke ɗauke cikin annabawa ne. Haka na Amina ta ce mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce in dai abin da na gani fil manami ya tabbata a maholiki abin da na gani, to ta ce manzon Allah yana cikin wajen zanen goyo, ta ce mishi to anta sayyidul anami, abin da aka nuna min a maholiki in ya tabbata, ta ce to kai ɗin nan shugaban halittu ne, shugaban talakai, annabi. Haka na Amina ta ce wa manzon Allah irin tawai da kowace uwa take ma ɗanta tawai, haka take wa manzon Allah tawai sallallahu alaihi wasallam.
Haka take gaya mishi. To amma sai a samu wasu mutanen banza su ce iyayen annabi suna wuta, dan Allah da annabi mun kyauta. Wai kaddara ma iyayen annabi ƴan wutan ne, mu a bakin mu ya musulmi ya kamata a yi. Ballantana ƙarya ce kwata-kwata babu wani abu. Kuma kai akwai abin bincike da yawa a ciki. Shi wannan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, baban mu na annabi sallallahu alaihi wasallama, shi wa ya rasu ka haihi annabi da watanni ma fa. Shi annabi yana ciki ya rasu. Abin da ke so mu gane anan, ai sai in an turo annabi ne ya ce ga Allah ga annabi, in ka bi ka yi daidai ko in ba ka yi ba ka sa ma Allah ko. Ai Allah ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na basar rasula. Ban ma kowa azaba he na turo annabi ka ce ƙarya ne. To yanzu wanda ka ahi annabi da wata 4 ko 5 ya rasu, to wane ne annabin da aka turo mishi ce ƙarya ne? Wane ne annabi? Wani annabi ya gani ya ƙaryata? To shi duka ma shi ne ya aihi annabi. Ya kamata mu hankalin mu ya riƙa aiki ko? To in ka ɗauki ita ma mahaifiyar sama, wai mu yi abin a ilimance ma. In ka ɗauki mahaifiyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin shekaru na yarinta kamar 6 zuwa 5 ta rasu. Nana Amina alaiha salatu wassalam. To a ina ne ta san ya mata kira zuwa ga annabta ba ta karɓa ba. Shi ko bai zama annabi ba sai da shekara 40 annabta ta bayyana. Shekara ta 40 da rasuwa ko 30 da wani abu. Wai yanzu wani littafi a ce Muslim ya ruwaito. Kuma ga Qur'ani yana tsarkake iyayen annabi. Ga Qur'ani yana tsarkake annabi. Ya kamata mutane mu gane duk wanda ya imani da irin wani abun ya cuci manzon Allah, kuma Allah ya tsine mishi albarka. In dai ka kuskura kai imani da iyayen annabi suna huta, to wallahi Allah ya tsine maka albarka. Iyayen annabi kayan wasa ne, annabin ma kayan wasa ne. To Allah ta'ala ya girmama iyayen annabi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba ma iyayen manzon Allah ba, a yanzu haka akwai mata da dama da suke ɗaukar ciki, kafin su haihi cikin Allah yana nuna musu a ishara ta maholki ma ɗa ne ko ɗiya ce ta saiwa. Ɗa ne ko ɗiya ce. Kuma akwai iyayen da Allah yana nuna musu ma wannan ɗiyan da suka haihuwa akwai wata karama a cikin su. Ka gani? Mu ai da mutane in sun rasu suna haska ake cewa. To a nan garin ni na san yaron da aka haihuwa. Kaga da daddare misalin 12 zuwa ƙarfe 1 mutane sun ɗan yi shiru. Wallahi wani ikon Allah wani abu ya faru da yaron. Uwar ta gani irin mai jegon nan tana zamne, ai hohori ce, ana ka mai jego ko mai gozo ma tana zamne, kuma shi ma uban yaron yana gidan. Wani al'amari kawai ya faru a nan garin na Tano ba wani wuri ba. Kawai wani haske daga sararin samaniya kawai ya yanko. Haske haka kawai kamar wani tiyo, haske mai faɗi ya zo ya lulluɓe yaron. Yana kwance a tsumma, yaron hasken ya lulluɓe shi. Haske ne kawai haka Allah ya turo. Yaron yana kaman barci sai ya motsa ya kaman barci. Wannan hasken ya lulluɓe shi, uwar tana kwance a gefe, har ita uwar, kuma uwar tana mamaki, kuma mai jegon tana mamaki. Uban yana gehe aka kwatanta mishi haske yana mamaki, haske daga sararin samaniya. Haka kawai Allah ya saka. Ya kamata ya uwa mu kiyaye. Ba wai wannan ba, jarirai na mutane ma na musulmi akwai wanda Allah ta'ala yana ishara akwai wata alama da take faruwa. Ya kamata mu kiyaye alfarman manzon Allah. Duk wanda bai girmama annabi ba ko bai girmama iyayen annabi ba, to ya cuci manzon Allah. To Allah ya tsine mishi albarka. Allah ka kare mu. Ka ba
Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
To Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa su waɗannan mushrikan bayi wanda Allah ta'ala yake magana in an ba su
Kamar sun yi roƙo in an ba su ɗa, to sai zamanto a zancen yana magana a mushrikai. Allah ya ce falamma atahum, lokacin da Allah ya ba su ɗa sai suka zamanto sun mai da shi shi ma mushriki, su ma sun zamanto mushrikai. To Allah yake ce musu ayi shirkuna, yanzu za ku zamanto kuna shirka da Allah, ma'ana haɗa Allah da wani abin bauta, ma la yukhlaqu shay'an, abin da bai halitta komai. Yanzu abin bautar da mutane suke bauta ma, kaman gumki, kaman rana, kaman shanu, kaman duk wani abin da ba Allah ba, suna iya halitta wani abu? Ba sa iya halitta komai, illa iyaka ko ɓata ne da yake samun ɓatattu sai su koma bauta wannan abubuwan. Wa hum yukhlaquna, wanda alhali su kansu ababen da kuke bautawa bayi ne, halittar su aka yi. Kenan bauta musu baya cikin abin samun lada ko wata daraja ko wani abu, illa iyaka kaskanci ne kawai da kafirci.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Allah ta'ala ce wala yastati'una lahum nasran, ba su da wani iko na taimako gare su, su waɗanda suke bauta musu. To abin da suke bauta ma bai da wani ikon taimaka musu komai. In ka kalli misali duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba tabaraka wa ta'ala, ko menene abin zaka ga shi mai bautar shi ne yake zuwa yana taimakon abin. In gunki ne misali mutum yake bautawa, to zaka ga shi ne zai yi gunkin ko ya sayo gunkin. In wata dabba ce mutum yake bautawa, zaka ga a'a, shi ne zai siyo dabba kuma ya bata ci da sha kuma ta zamanto mishi abin bauta. Kaga bata bayyananne, amma ba kowa bai ke ganewa sai wanda Allah ta'ala ya sa mishi haske a cikin zuciya.
اقتربت صلاة العشاء.
Ba sa da ikon taimakon su a komi, wala anfusahum yansuruna, ko da kawunan su ma ba sa iya taimako. Wa'annan gumaka ko kawunan su ba sa iya taimako, ma'ana ababen da ake bautawa kawunan su ma ba sa iya taimakawa. Za ga in gunki ne misali ake bautawa, irin wanda kamar da ake cewa Lata da Uzza da Manata da sauransu, za ka ga in irin gunki ne wanda sai an sa mishi wani fencir, to bai iya sawa kanshi fencir, sai an shafa mishi. In irin gunki ne wanda ake sa wani mayahi ko wani abu, bai isa bai ɗauko mayahin ya sa, sai dai a sa mishi. In wata dabba ce irin wanda ake bautawa, ba ta isa ba ta je ta siyo abinci ta ci da kanta, sai an siyo mata. To wanda bai iya amfana kanshi ma sai an amfanar da shi, kaga bauta mishi wani ai bata ne. Amma za ka ga mutane wanda Allah ta'ala ya riga ya batar da su, ya fitar da hankalinsu daga cikin imani, suna bautawa abin da baya iya amfanin kanshi ma da komai, ballantana ya amfani wani. Wa in tad'uhum.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Wa in tad'uhum, wa'annan gumaka Allah ta'ala ce ko kun kiraye su, ku kiraye wa'annan gumaka ma da sunan bauta ko da sunan neman jin kai da duk abin da ba Allah ba wanda yake bauta mishi, ko ka kiraye shi, to ilal huda, dan shiriya ko wani abu, la yattabi'ukum, ba zai bi ku ba, ba zai saurare ku ba. Allah ta'ala ce da ma'aiki sawa'un ya ce alaikum ada'autumuhum am antum samituna. A su masu bauta nake so in ce, Allah ya ce daidai ne a wurin ku duka ku abin da kuke bauta wannan na gumki, ku kiraye su ko kar ku kiraye su, ko ku yi shiru, ma'ana ku roƙe su ko kar ku roƙe su, ba su da amfanin komai. Eh, duk abin da ba Allah ba aikin banza ne.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
Ku kafirai, wannan abu da kuke kira da sunan bauta, ma'ana kamar yanzu ai akwai addinai da yawa, da wani kiristanci dige da wani yahudanci da wani nasaranci da duka kawai kafirci ne, illa iyaka kafircin nau'i nau'i ne. Shi ne sai Allah ya kira shi zulumat, duhu ne kala kala, wani gaban wani, wani cikin wani, wani daban, wani kamar da duhu, wani dubara dubara, kawai duk abin da ba musulunci ba kawai bata ne. In dai mutum bai karɓi kiran manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ko batacce ne, bai da wata alama ta wata shiriya sai in ya tuba ya dawo. Allah ya ce to duk waɗannan ababai da kuke kira da sunan bauta, innal ladzina tad'una min dunillahi, wa'inda ba Allah ba, ibadun, su ma bayi ne, amsalukum, kaman ku. Misali, Allah da ya halicce ka da kake bauta ma Allah, to shi ya Allah shi ya halicci ranar da kake bauta ma in wani yana bauta rana. Eh, Allah da ya halicci mutum, to in akwai wani gumki ko wani abu da ake bauta ma, shi ma Allah ya halicce shi. Maimakon ka tsaya ka bauta wa wani Allah, to sai ka bauta wa Allah da kanshi tabaraka wa ta'ala, sai kaga ka samu rabo. Allah ta'ala ce fada uhum falyastajibu lakum, ku kiraye su mana in za su amsa muku, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke, ku kira su su amsa. A kirayi wani abun da ake bautawa kaman gunki ko wani abu da ake bautawa ba Allah ba ya amsa, babu shi. Ko masu bautawa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba zai taɓa amsawa ba, na'am shi Allah ne, bai taɓa amsa ba kuma ba zai amsa ba, illa iyaka kawai birin kyaɗo su ci suke. Annabi Isa ba Allah ba ne, to duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba ne, Allah ɗaya ne, shi ne mai sammai mai ƙasai wanda yake halitta komai da komai.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون.
Wane mutum? Allah ta'ala ce wai wannan abubuwan da kuke bautawa, ma'ana waɗannan kafirai Allah ya yana magana da su ne waɗanda suke ƙalubalanta ma'aiki game da Alƙur'ani. To wannan kuma ƙalubalanta da suke sai Allah ta'ala yake musu tahaddi, ma'ana su kula. To a haka kuma masu rabon tsira sai suka dinga karɓar kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine amfanin kiran na yanzu. Akwai ƴaƴan wa'incan mushrikan a yanzu, kamar yadda akwai ƴaƴan iyalan gidan manzan Allah a yanzu, su ma suna kira. Saboda haka har yanzu ana kira akan a daina bautar gumki. Wannan aya da ta sauka akan wa'incan sahabbai, a wa'incan mushrikai, to ma'aiki yana kira ko? To har yanzu akwai kuma ƴaƴan wa'incan mushrikai wanda har yanzu kuma ana kiransu da su dawo, ma'ana warasatul anbiya, har yanzu malamai suna nan suna kiransu da su dawo ga hanya ta Allah Tabaraka wa ta'ala, su bar hanya wadda take taɓata. Allah ya ce wai ku ba ku gani, alahum arjulun yamshuna biha, wai wa'innan abin halitta da kuke bauta ma kaman gumakai, wai suna da ƙafafu da suke tahiya da su? Ka ji gwanin zance wajen Allah ko? Ai inda ce aka yi suna da ƙafafu, sai wani ya ce ai gumki shi yana da ƙafafu. A'a, alahum arjulun, wai suna da ƙafafu wanda yamshuna biha, suke tahiya da wannan ƙafafu. Ƙafa tana tahiya ta gumkin? Ba ta yi aiko, ɗibi ne kawai. Wane shi? Am lahum aidin, ko kuma a cikin wa'annan gumakan akwai wanda yake da hannaye wa'anda zai kama wani abu ko ya saki wani abu ko ya ɗauko wani abu? Babu. Yabtishuna biha, wanda zai damƙi wani abu ko ya kama. Am lahum a'yunun yubsiruna biha, wai suna da idanuwa, kaga shi ma irin na ƙafa, yubsiruna biha. Ai ana masu yin gumakai suna musu idanu, Sai a samu wani idanu wata kankara kankara a sa, yana gani ido haka bau, kaman ampul haka, kaman wani lantarki, amma idan banza ne, kaman wani abu ne da ake cewa idan zakara, yana gani wata yar ƙwaya da ake cewa idan zakara. To sai a samu gumki ido bau, gashi nan kawai. Shi wa gumki da shi da katangan nan wanda kake kallo da ɗaya, in ka bauta mashi ma ka aikin banza, bai ma san kana yi ba, shi ma ta kan shi. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce wai lahum a'yunun yubsiruna biha, suna da idanu da suke gani, am lahum azanun yasma'una biha, wai ko suna da kunnuwa wa'inda yasma'una suke ji da wannan kunnuwa, ba su jin komi. Za ga gumki gashi na an mushi ado da komi da komi, da kunnuwa da ƙafafu da idanu, amma duka ƙahunan banza ne, bai da amfanin komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ce qul ud'u shuraka'akum, ce da su ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama su kira duk abokan abin da suke bautawa kaf, ma'ana duk kafiran duniya da mushrikan duniya da matsafan duniya su tattaru su yi tsahin su, su kira abin da suke kira, su yi addu'o'in su, su zuba da jini, duk abin da suke na hauka su yi. Allah ta'ala ya ce da ma'aiki ce dukka su kirawo abin da suke bauta ma, sun maki duni, sannan duk wani makirci da wata mugunta da suka iya su kulla, fala tunziruni, ba su isa ba. Allah ne ya gaya ma'aiki, gaya musu duk wani makirci da suka iya su kulla, ka gani in zai same ka ko in wani abu zai iya samun ka, ba zai samu komi ba. Wannan shi ne sa kuka ga wata rana da muka yi karatu anan akan wani hadisi da yake cikin Sahihul Bukhari na cewa wata mata ta yi wa ma'aiki tsahi har ya zamanto yana abu bai san ba yana yi. Muka ce wannan tatsuniya ce saboda irin wannan ayoyin. Yanzu wanda ya san wannan ayoyin zai yarda ma wani zai iya wa annabi sihiri ya kama shi? Allah ce duk abin da za su iya tattara na makirci na mugunta su yi, duk tsaye-tsayen da za su yi da matsahonsu da 'yan borinsu da allolinsu da suke bauta ma, duk su gangama su je su kullu duk shirin da suke iya. Shi da sa muka ce muku babu wata mata da ta taɓa wa annabi sihiri. Kuma idan annabi ya yi ciwon kai, idan annabi ya samu taɓuwar hankalin da har yana abu bai san ba yayi, ku sani addini ya rushe. Wa'annan masu da'awar rusar da addinin Allah ne suke wannan da'awa. Yanzu idan annabi ya zamanto salawatu rabbi wa salamuhu alaihi yana abu bai san ba yayi, kenan yana fatawa bai san ba yayi ko ya ce bai san ba ya ce, ya bari bai san ba ya bari. Wai wata mata aka ce ta mishi sihiri, aka je aka binne a wata tsohon rijiya, aka tura Imamu Ali da wane ne suka je, mala'ika Jibrilu ya zo ka annabi ya ce ce kula uzu bi rabbin nasi, annabi ya ce kula uzu bi rabbin nasi, ce kula uzu, ce min shirin ma, wai annabi ne ake ce haka ya ce wai. Awa. Kuma na gaya muku a ranar nan ma, su masu haɗin wannan abin sun ma manta kwata-kwata da usulubi na Ƙur'ani. Sabka Ƙur'anin ma Allah ta'ala ya hana, ba ma wani mala'ika bai zo ya ce wa annabi ya ce kula uzu a kunce maka kulli, barabin nasu a kunce maka kulli, malikin nasu a kunce maka kulli, ba ma wannan ba. Jibrilu shine shugaban mala'iku ai ko? Shine yake ɗauko wahayi na Ƙur'ani ko? Zuwa ma'aikin Allah ko? To Jibrilu kanshi Allah ta'ala ce da ma'aikin Allah, idan Jibrilu ya zo yana karanta maka Alƙur'ani, la tuharrik bihi lisanaka, harshen kamar ka motsa ya ma'aikin Allah, li ta'ajjala bihi, ko harshen ka motsa wai don koyan karatu, Allah ce da ma'aiki ko harshe kakka motsa duk kawai ishiru. Inna alaina jam'ahu wa qur'an, da bayanin qur'anin da har da qur'anin da bayanan qur'anin da duk wani ilimi da yake cikin qur'ani, Allah ya ce aiki namu ne, mu za mu tattara maka shi a ƙirji. Yanzu wannan ne wani zai zo ya ce mishi ce kula uzu birnin nasu, shi ma ce kula uzu birnin nasu, mance ta yi. Aba jama'a, annabi ya wuce wannan. Saboda haka duka irin wannan hadisai da kuke gani, sai mutane suna taka tsantsan, mutum zai mai da kanshi mushriki bai sani ba. Daga ran da kai imani da annabi ya samu taɓin hankali, ya yi maganganun da bai sani ba saboda wata mata ta mishi sihiri, daga ran nan sunan ka arnihi ka tuba, in gaya maka. Annabin Annabi kayan wasa ne wai, ba fa irin na sauran mutane ba ne ba, ba irin na sauran mutane ba ne. To Allah ya ce summa kiduni fala tunzuruni ko? To.
إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Yawwa. Allah ta'ala ce inna waliyallahu, ai majibinta al'amuran Allah waɗanda Allah yake jibinta al'amuransu su ne waɗanda Allah ta'ala ce allazi nazzala alkitaba, wanda Allah ta'ala ya saukar da alƙur'ani gare su, annabawa kenan. Allah ta'ala ya saukar da alƙur'ani kuma wa huwa yatawalla salihina, kuma wannan da Allah ta'ala yake saukar ma alƙur'ani su yake jibantar mu al'amarin kiyaye alƙur'ani da hardace alƙur'ani da koyawa da kowa da kowa. Saboda haka wannan magana Allah yana yin ta ne ƙalubale ga duk wani mai tunanin zai iya ma annabi wani sihiri ko makirci ko wani kaidi ko wani sharri ko wani abu, baka isa ba, in kayi ma ba zai tasiri ba. Eh, babu irin abin da ba kulla ma'aikin Allah ba. Kaga ya shiga cikin gida daga bacci, an tara katta sama da nawa don su ɗauki ran shi. Allah ya mushi umarni ya bar gari. Imam Ali ya kwanta a shimfiɗe shi, ba su same shi ba. Ma'aikin Allah ya tafi, sun sa shi, sun sa mishi takunkumi a can inda wajen shekara nawa cikin garka, ba ci mai kyau ba sha mai kyau, inda Abu Ɗalibin ma ya hijira iske ma'aikin Allah a can. Amma dukkan wannan sharrance sharrance ba su kulla ma'aiki komai ba, girman annabta da girman daraja. Su ko wa'annan su Abu Sufyan da suka mishi kulle kulle suka tashi a kaskantattu mutanen banza 'yan wuta.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Allah ya ce wa in tad'uhum, Allah ta'ala ce wallazina tad'una min dunihi ko la yastati'una nasarakum wala anfusahum yansuruna. Allah ta'ala ce wallazina tad'una min dunihi, wa inda ku kuke kira mushrikai, ba ku wani ke cewa, Allah ne yake gaya mushrikai abubuwan da kuke kira saɓanin Allah, ma'ana game da bauta, kuke bauta musu ba Allah ba, kamar gumakan nan, la yastati'una nasarakum, ba su da ikon taimakon ku. Da jaraba ta tashi a garin Makka lokacin babu wani wanda ya isa ya taso a cikin mushrikan nan ya yi addu'a ko wani abu, Allah ya fasa wannan abu. Babu wannan ubangijin a cikinsu, babu wannan mai mulkin a cikinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne yake da izza da buwaya ta sawa ko hanawa, ta bayyanawa ko ɓoyewa ga duk abin da ya ga dama. Amma wannan gumakai taron banza ne, ba su da amfanin komai. Amma duk wani abin wanda muke ganin gumakai haukan banza ne, shirya ce ta Allah. In Allah ya shirya ka, in an zo an sassaƙa gumki za ka ga iccen banza ne, in an zo an yi wani za ka ga lakan banza ce in gini ne, saboda ka dogara da Allah. Amma wanda yake da rabon shiriya, in ana karanta mishi irin wannan ayoyin, to zai gane cewa tabbas wannan abu da ya dogara da shi ba Allah ba ne. Saboda zai yi nazari ya gane wannan abun bai ci bai sha, abu gim komi sai an mishi, wannan ya zama Allah? Ba zai zama ba. Wala anfusahum yansuruna, Allah ta'ala ce ko da kawunan su ma ba za su iya taimaka ba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Wa in tad'uhum, Allah ta'ala ce kaga wannan gumakan in ka kiraye su ma zuwa ga shari'a ba ilal huda ko la yasma'u, ba sa ma ji, ballantana su karɓa kiran. Ah, yanzu kamar irin gumakan Lamarudu ne da Annabi Ibrahim ya sassaƙi ya sassari alaihi salatu wassalam. Ya ce ku tambayi a cikinsu akwai wanda zai gaya muku waye mushi wannan abu da ya gaggabje su ba ka tambaye ne ya rataya mushi gatari. Ya ce ku tambaye su kenan sai su gaya muku tunda alloli ne.
Ku tambaye su wai wane ne ya aikata wannan abu a cikin su. To sai suka ce to magana suke. Yace to abinda muku mai magana kuke bauta ma? To haka ne ba. Allah ya ce ko ka kira su la yasma'una, ba sa jin komai, komai ba sa ji. La yasma'u ko wa tarahum, Allah ya ce in ka dube su, su asnam in gumakan, in ka kalle su zaka ga an yi su da idanu kuru-kuru, yanzuruna suna haka ido ido wuri suna kallon abu, amma wannan idon kwallin banza ne, bai gani, ba su ganin komai. Ma'ana la yanzuruna ilayka, ba sa ganin komai, ido gashi kuru, amma kai da kake tsaye kana kallon idon da idanunka, kana kallon su, kana kallon idanunsu, su ba su ganin ka, ba su ganin idanun naka, ba su ma san ka zo ba. Haka wanda zai yi bautar gunki in ya zo kugin banza ne yake, gohon banza ne yake, neman shiriya banza ce yake, bai same ta ba nan. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wahum la yubsiruna ko su kuma ba su ganin komai.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
To Allah ta'ala sai ya ce da ma'aikin Allah sallama ka yi haƙuri, ma'ana game da waɗanda suka cutar da shi, suke ƙoƙarin ya mutsar da rayuwar shi, suke ƙoƙarin hargitsa mishi al'umma. Allah ce to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri wa amur bil ma'arufi, ka dinga umurta su da kyakkyawa. Dama aiko annabi akwai haƙuri ko? Wa arid anil jahilina, ka kautar da kai daga al'amuran jahilai da jahilcin jahilai. Kenan ma'aiki sai zaman to ya kau da kai, kawai kira yake, bai biya waɗannan da suke ƙoƙarin maida shi baya, shi kullum ƙoƙarin neman al'umma yake. Na'am.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Allah ta'ala ce wa in ma yanzagannaka mina shaitan, idan kuma ya zamanto wani tsokana ko wani zugi ko wani abu da ya fito daga shaitan zuwa gare ka, jazakumullahu khairan, na zagun wanda ya shahi ai kamar tsokana ko izgilanci, fasta izbillahi, sai ka nemi tsarin Allah. Innahu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, sami'un alimu, mai ji ne kuma alimu, Allah ta'ala masani ne game da abin da duk ake aikatawa. Duk waɗannan da suke cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke aikata mushi abin da bai da kyau, da masu giwa mushi mahaihuwan nan, da masu cin mutunci, duka Allah ta'ala ce ka yi haƙuri. Kuma annabi sai ya haƙuri, sai wannan haƙuri ya zamanto wasu daga cikin masu cutar da shi ma shiriya, wasu kuma ya zamanto musu halaka bayyananne.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Allah ta'ala ce innal ladhina taqaw, waɗanda suka ji tsoron Allah, ma'ana suka zamanto musulmi, idza massahum a ta'ifun ko ta'ifun ta'ifu, in wasu mutane suka shige su, kamar misali mutum ya bar wancan bautar gumki, ya bar tsaye-tsaye, ya zo ya imani da Allah, sai wasu mutane suka zo suka shiga al'amarin shi, sai kamar ya koma, kamar zai koma, kamar shedan yana neman ya tasiri a cikin shi, kamar Allah shine ci mini shaitani daga abin da ya shahani shaidanci, tazakkaru. To a lokacin Allah ta'ala so yake mutum ya zikiri, ya tuna Allah, ya tuna Allah. Misali in wani abu ne mutane suka same ka, kaje kai wani shaidanci ko wata alfasha ko wani abu, to a nan take mutum ka ya ce astaghfirullah, ya nemi tuban gafar Allah, ya nemi jin kai. Fa iza sai ya zamanto yana neman Allah Tabaraka wa ta'ala da neman tuba. Fa izahum mubsiruna, sai ya zamanto in ya zamanto ya nemi gafar Allah, sai ya zamanto to yanzu ya dawo cikin hanya, yana cikin mutane masu lura.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
To kuna duba lokaci da ko? Kar a ce mun ba ta lokaci. Na'am? Lokaci ya go? To mu kuma mun zo gargara. Ba dama mu ƙara sura yau ma kenan.
To shikenan, dama dai fa zakkir ne fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, bai da kaɗan. Wanda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ka mana gafara, albarka annabi da alqur'ani. Kuma addu'o'i da muke Allah ka amsa mana alfarma annabi da alqur'ani. Muna cikin addu'o'i a wannan makaranta ta mu ta Ashabul Kahfi game da jagoran na Ashabul Kahfi, muna neman Allah ta'ala ya yassare mishi daga sharrin masu sharri. Kuma wannan zama da muke na karatun alqur'ani muna hadiya gare shi, Allah ta'ala ya sa ya zamanto mishi dalilin fita daga hannun azzalumai.